Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan watan 22 ga watan Satumba shekarar 2022. Lokacin da jaraba ya ci gaba da kwankwasawa, lokacin da jaraba ya ci gaba da kwankwasawa. Karatu na daga Bitrus ta fari Sura 5 aya 8 zuwa 10. Bitrus ta fari Sura 5 aya 8 zuwa 10. Ku natsu ku kuma zauna a faɗake. Magabcinku Iblis yana zazzagayawa kamar zaki mai ruri, yana neman wanda zai laƙwame. Ku yi tsayayya da shi, kuna dagewa a kan bangaskiyarku, da yake kun san ‘yan uwanku a duniya duka an ɗora musu irin wannan shan wuyan. Bayan kun sha wuya kuma ta ɗan lokaci kaɗan, Allah mai alheri duka, wanda ya kira ku ga samun madawwamiyar ɗaukakarsa a cikin Almasihu, shi kansa zai kammala ku, ya kafa ku, ya kuma ƙarfafa ku. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haɗa cewa na daga Bitrus ta fari Sura 5 aya 8. Bitrus ta fari Sura 5 aya 8. Ku natsu ku kuma zauna a faɗake, magabcinku Iblis yana zazzagayawa kamar zaki mai ruri, yana neman wanda zai laƙwame. Bitrus ta fari Sura 5 aya 8. Bitrus ta fari Sura 5 aya 8. Ku natsu ku kuma zauna a faɗake. Magabcinku Iblis yana zazzagayawa kamar zaki mai ruri, yana neman wanda zai laƙwame. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Lokacin da jaraba ya ci gaba da kwankwasawa, lokacin da jaraba ya ci gaba da kwankwasawa, to lokacin da jaraba ya ci gaba da kwankwasawa ƙofar zuciyarku. Kaunataccen Ubangiji, Iblis wani maluki ne mai yawan dabara. A lokacin da ya ga cewa ana da ƙadara mai ɗaukaka, sai ya yi duk abin da yake da ikon yi don ganin cewa ba cika wannan kadarar ba. Wato Iblis yakan iya fahimci mutum cewa lalle wannan ɗan uwa ko ‘yar uwa akwai ƙadara mai ɗaukaka. Kaunataccen Ubangiji, amma Iblis ba zai yi nasara ba sai dai idan an yi zunubi, kuma ta wurin wannan zunubi Allah ya bar ku domin an faɗa cikin zunubi. Wato kaunataccen Ubangiji, muddin ana tare da Ubangiji Allah, babu wani nasara da Iblis zai yi. Amma zunubi ita ce abin da za ta iya ta kawo ga mutum ya rabu da Allah, har ma Iblis ya yi nasara a kan irin waɗannan. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Daga Iblis ya ji mafarkin da Yusufu ya yi a cikin bishara, sai ya san cewa yaron yana da ƙadara mai daraja, don haka sai ya shirya ‘yan uwan Yusufu su zama masu kishinsa. Sai Allah ya shigo tsakani, sai aka sayar da shi bauta maimakon su kashe shi. Wato dama ‘yan uwan Yusufu sun yi niyyar kashe shi ne, amma da yake Ubangiji Allah na tare da shi, sai abin ya juya, maimakon kashe shi sai suka sayar da shi zuwa bauta. Sai Shaiɗan ya shirya wata mace ta gwada Yusufu har yanzu, kuma kada macen ta kasance wata daban, amma sai ita uwar gidan Potifa da kanta, wadda suke zaune gida ɗaya tare da ita, ko da yake shi bai da iko a kanta, wato bata karkashinsa ba. Ko ina Yusufu ya juya cikin gidan, ita malama Potifa na can tana tsaye tana masa murmushi. Mutane da yawa sun rasa cikar kadararsu ta irin wannan hali. Shaiɗan ya shirya wata mace kusa da su don ta ci gaba ta jarabce su har sai sun faɗi. Shaiɗan bai yi amfani da matar da ake gani jifa-jifa ba, a'a, ya tabbatar cewa ya yi amfani da wacce za a riƙa gani kullum, domin yana so ya tabbatar da cewa ba za a cika ƙadarar mai darajar nan ba. Wato mun ga cewa ya nemi ya rinjayi Yusufu da mace wanda Yusufu ke ganinta a kula yomi, domin ya tabbatar cewa Yusufu bai cika kadararsa ba. Kaunataccen Ubangiji, idan wannan jarabar ta ci gaba da kwankwasawa, to ku gane cewa Shaiɗan yana shirye da wani abu Kuma ku gudu don ceton ranku kamar yadda Yusufu ya yi. Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa wannan matar Potifa da ta zo ta janye hankalin Yusufu domin ya kwana da ita, Yusufu ya gudu, ta riƙe rigarsa, amma ya ja kansa ya bar mata rigan ya fita da gudu. Haka nan mu ma duk inda Iblis ya nemi ya rinjaye mu, mu nemi yadda za mu gudu mu tsira. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Korintiya ta fari Sura 10 aya 13, Korintiya ta fari Sura 10 aya 13 ya ce, babu wata jaraba da za ta same mu sai irin wanda mutum ke yi. Wato kaunataccen Ubangiji, duk wani jaraba da ake fuskanta, jaraba ce irin ta gwada jini da nama, wato mutum. Amma Allah mai aminci ne, ba kuwa zai bar ku a jarabce ku fiye da ƙarfinku ba, amma tare da jarabar kuma zai ba da hanyar tsira domin a iya jurewa. Wato kaunataccen Ubangiji, abin nufi a nan shine babu wata jaraba da za mu fuskanta wanda ba za mu iya nasara a kanta ba. Ubangiji ya riga ya ba mu ikon kuma ya shirya mu a haka. Wataƙila akwai wata mace ko namiji da ke hararanku a wani wuri, ko a kusa da ma'aikatanku ko ofishinku, duk inda kuke harkokin, ko wataƙila ana sha'awar ziyartar wuraren batsa cikin na'urar wuraren batsa, wato a turanci ana ce pornography, inda ake kallon mutane tsirara ko kuma mutane da suke lalata. Komin tsananin jarabar, Allah ya yi tanadin hanyar kuɓuta daga gare ta. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga duk wata jaraba, inda kuma aka fuskanci jaraba, ya ba mu hanyar kuɓuta a cikin sunan Yesu, amin. Matsalar kawai ita ce hankalinku yana kan jaraba ba kan hanyar kuɓuta ba. Wato kaunataccen Ubangiji, maimako a kulla yomi ana tunanin hanyar kuɓuta da tsira, sai ka ga a kulla yomi ana tunanin hanya na faɗawa a jaraba. Akwai mutane da za su iya taimaka muku a fita daga wannan yanayi na jaraba. Bari Ubangiji Allah ya taimaka, amin. Akwai mataki da za ku iya ɗauka, ko da yake masu tsanani ne, amma don ku kuɓutar da kanku daga wannan jaraba. Kullum akwai hanyar kuɓuta. Bari Ubangiji Allah ya ba da iko da fahimta duk inda ake fuskantar jaraba, a tinkari wannan hanya na kuɓuta a cikin sunan Yesu, amin. Kada ku ji kunya don neman taimako, kada ku kasance masu jin kunya don yin abin da ya kamata a yi domin kada ku faɗi cikin zunubi. Dole ne ku gujewa jaraba don cimma burinku. Wato kaunataccen Ubangiji, idan ana so a yi nasara a ga kuma buƙata ya biya, to dole ne a ga cewa an guji zunubi. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Daga tawa yanayin ni Baba Adeboye, wato yanayin da na fuskanta tun da, zan iya gaya muku cewa waɗannan jarabawar idan kun yi nasara a kansu, za ku kasance ga cimma burinku. Bari Ubangiji Allah ya ba mu iko cewa duk inda muka fuskanci jaraba mun yi nasara a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Matakin aiki, an ji hankalinmu ga matakin aiki da ya ce menene wannan jarabar da ta daɗe tana kwankwasawa ƙofar zuciyarku? A ɗauki mataki mai ƙarfi a yau don a tabbatar da cewa ba za ku sake faɗawa da shi ba, wato ba za a sake faɗawa irin wannan jarabar ba. Menene wannan jarabar da ta daɗe tana kwankwasa ƙofar zuciyarku? A ɗauki mataki mai ƙarfi a yau domin tabbatar da cewa ba a sake faɗuwa ga irin wannan jarabar ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki da muke cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 48 zuwa 49. Karatun Littafi Mai Tsarki da muke a cikin shekara, muna cin gaba da Ezekiel Sura 48 zuwa 49.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana. Muna shelar albishir cewa haske ta haskaka ƙasar Sokoto ga baki ɗaya ta wurin zuwan Pastor E.A. Adeboye. Ubangiji Allah ya ba mu zarafi mu samu haskaka. Wannan za a fara ne ran Juma'a da ƙarfe 4 na yamma, da ƙarfe 4 na yamma a dandalin immigration wanda yake kan hanyar Gusau, wato cikin Sokoto kenan. Kaunatattun Ubangiji, ku samu cikin addu'a. Haka kuma za a iya yi kallon wannan ko ta Facebook ko ta Instagram, ta duk na'urorin intanet da ake da shi, a yi amfani domin a mori wannan ziyartar Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin haka, amin. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, wassalam.
Godiya ne nake, sujada ne nake, godiya ne nake. Kai ka share hawaye, kai ka